Muke magana cewar al'ummar musulmi, rarraban nan ba wani amfani ke gare ta ba illa ta hiyar da ƙarhi na al'ummar musulmi, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa. Muka duba mazahib ɗin nan mafi shahara guda huɗu. Malaman nan suna maganganu na khilafa a tsakaninsu. Wani maganar abin da ya shahi karhanta wani abu, wani magana halasta yin abun. Wannan ba ta hana su haɗu su yi aikin ibada tare da soyayya ta musulunci a tsakaninsu. Kai har ma da wanda zai ce abu kaza haramun ne, wannan malami a fahimta shi kuma ya ce halastaccen abu ne a ibadanci, amma bai hana kuma su yi tafiya tare da soyayyar musulunci a tsakaninsu, babu wulaƙanta juna. Wannan shine ake ce ma saɓani na malamai. Duk abin da malamai suke yi saɓani a kan shi bisa fahimta, to kada ya raba kai a tsakankaninsu. Kamar yadda muke gani a magabata, yanzu a mazhaban Malikiya, ba ma a wajen mazhabar ba, a'a, a cikin mazhabar za ka samu manyan mazhabar a ciki su kansu sun yi saɓani akan wata matsala, amma wannan ba ta hana kuma su yi tafiyan tare, babu suka juna, babu cin mutuncin juna. Saboda haka shi musulunci yana buƙatar haɗin kai. Kuma idan muka duba shi addinin musulunci shine tushe. Inna dina inda Allahi al-Islam. Babu wani abin da za a tada jijiyar wuya a kansa sai musuluncin nan kaɗai. Amma ƙungiyanci, ɗariƙanci da sauransu, wannan kada ya sa soyayyar ta sa mu bar matsala ta addini na Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, to wallahi Allah bai karɓansa. Wannan shine, mu tsaya mu lura da kyau da kyau, mai aiki don Allah, mai aiki wanda ya shahi shi kanshi.